Duk wanda aka ba shugabanci musulmi ya yi zalunci, ba zai iso tafkin ruwan manzon Allah ba. Akwai hadisin Huzaifa, annabi sallallahu alaihi wasallam kala, manzon Allah ya ce, innaha satakunu umara'u, nan gaba za a samu wasu shugabanni, yakzibuna, maƙaryata, duk magana su ƙarya ce, wa yazlimuna, kuma azzalumai macuta. Sai annabi ya ce, to ba su ba, faman saddaqahum bi kazibihim, wanda ya gaskanta ƙaryansu, wa a'anahum ala zulmihim, da wanda ya taimaka musu akan zaluncin su, falaysa minna wa lastu minhum. Manzon Allah ya ce ba sa tare da mu, kuma ni ba ni tare da su. To sai manzon Allah ya ƙara da cewa wala yaridu alayyal hauda, wanda ma ya taimaka ma waɗannan shugabannin ba zai gangaro tafkin ruwana ba. Kaga ba ma shugabannin kaɗai ba, idan shugaba ya zama azzalumi maƙaryaci baya isa tafkin ruwan manzon Allah, wanda ya taimaka ma wannan shugaban shi ma ba zai iso ba. Wa man lam yusaddiqhum bi kadhibihim, wanda bai gaskanta waɗannan shugabannin ƙaryar da suke ba, wa lam yu'inhum ala zulmihim, bai taimaka musu akan zaluncin da suke ba, to sai annabi ya ce fa huwa minni wa ana minhu, yana tare da ni ina tare da shi. Wa sayaridu alayya al kuma zai taho ga tafkin ruwana. Wannan hadisin yana sahihu targhib, hadisin 2242. Kaga ya nuna cewar shugaba ko mai kyan aikinsa, ko da baya bid'a, saboda zalunci, saboda ƙarya, baya isa tafkin ruwan manzon Allah. Gashi dai yana cikin musulmai din, ba ma shi ba, wanda ya taimaka masa shi ma ba zai isa tafkin ruwan annabi sallallahu alaihi wasallam ba.